Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa ta ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazin. To in dai haka ne ki bari kawai na shiga, ba dan taso ba ta bar shi ya shiga da ita har ciki. A compound yayi fakin, sallama suka yi, yace mata yana nan zuwa anjima in Allah yarda. Allah yarda shine kawai abin da ta ce, haɗi da ficewa ta nufi entrance ɗin gidan. Sai da ya ga shigewar ta tukun yayi wa motar ki mai gadi ya buɗe mishi ya fice. Fatima zaune suke a ɗakin su, kowa da abokin hirar shi. Fatima da Aira na kan bed ɗinsu, yayin da Sa'ada da Aima ke zaune kan nasu bed ɗin suna kallo a laptop ɗin Fatima. Kallon Aira Fatima ta ce, "Sister, har yanzu bai yi picking ba?" "Bai yi ba, amma shi wace irin zuciya ce da shi haka? A batun jiya ai ya isa a ce ka huce." "Wallahi sister, ya Mus'ab kishin tsiya ne da shi, ga bakar zuciya." "Na gani kam. To ko ki amso wayar ya dakta ne sai ki kira shi da ita, mai bi ya ɗauka." Dafe ƙirji Aira tai tana faɗin, "Rufa min asiri, wace ni da amsar wayar ya Abdullah? Kin ji ko me a ciki? Ke dai rufa min asiri, idan ya haƙura ya ɗauka shikenan, idan kuma bai haƙura ba shikenan, amma ki bar ma batun amso wayar ya Abdullah." "To shikenan naji, bari na amso miki da kaina." "Dan Allah Fatima ki bar maganar wayar nan, ke na ma haƙura, idan ya kira shi ya sani, idan bai kira ba ma haka." "To shikenan, sake try mu ji." "Okay," ta ce haɗi da sake kiran lambar. Cikin sa'a kuwa sai gashi ya ɗauka. Daddaɗan muryar shi ce ta daki dodon kunnenta har sai da ta lumshe idanu yana faɗin, "Hello." Shiru ta yi bata ce komai ba, jin an kira shi kuma an yi shiru ne ya sa shi cewa, "Wai waye ne?" Cikin sassanyen murya ta ce, "Ya Mus'ab." "Oh, wai da ke ce? Ni ce ya Mus'ab, sai kiran ka nake amma ka ki ɗauka bayan kana ganin kirana. Bari nake ga wayar da kike ne." "Haba ya Mus'ab, tun jiya fa." "Yo ko jiya ne fa na sani, ko sai wani watan zaki gama wayar." Ba karaman haushi maganar shi ta bata ba, amma sai ta ce, "Yanzu dai koma menene, dan Allah ya wuce, ka yi haƙuri." "Dama na san abin da zaki ce kenan Aira, idan kin canja ra'ayi a kaina kawai ki faɗa min, ba wai na ta kiran ki ba ina jin kina waya. Dan Allah dai ka yi haƙuri." Haka ta shiga bashi haƙuri sai da ƙyar ta samu ya sauko ya haƙura. Ran Aima in yayi dubu ya ɓaci jin yadda take bashi haƙuri, sai taɓe baki take. Miƙa Fatima wayar ta yi bayan ta kammala, sai gashi na gode. Harara Fatima ta watsa mata ta ce, "Dana san gode min zaki da ban baki ba, ina ma laifin ki ce Allah ya bar ni tare da ya dakta da sai na ji daɗi, amma wai kin gode, dama akwai godiya a tsakaninmu ne?" Murmushi Aira ta tana faɗin, "Afuwan, Allah ya barki da ya Abdallah, mu sha biki." Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta, ita ai a dole ta ji kunyar abin da Aira ta ce. Tsaki Sa'ada ta ja tana faɗin, "Mara kunyar banza kawai." Ai mama daban da dariya babu abin da take. "Wallahi Sa'ada kin raina ni, ni ce ma mara kunyar in ba rashin kunya ba. Aira na illo ɗinki amma kike faɗa mata haka?" Farida ido ta yi tana faɗin, "Ba illo ɗina bane, ni ƙawaye na ɗauke su ko sisters." Murmushi suka yi, Aira ta ce, "Ai kam dai ni ba wata ƙawa, illo ɗinki ce ni." "Ehe," Aima ta faɗa tana hararar Fatima. Me Sa'ada za ta yi banda dariya? "Gara dai ki faɗa mata gaskiya, ai ko kina so ko baki so ni ƙawarki ce ba illo ɗinki ba," Fatima ta faɗa tana mai da Aima martanin hararar da ta yi mata. "To za mu gani," Aima ta faɗa. Haka suka yi ta jayayya tsakanin Fatima da Aima dan Aira tunda suka zo ta koma salihar ƙarfi da yaji. Ba su bane suka tashi ba sai lokacin da aka fara kiran sallar magariba, sannan suka tashi suka gabatar da sallah. Ko da suka gama ba su tashi daga kan sallayar ba har sai da aka kira isha suka yi tukun suka fice zuwa falo. Nurais da Ammi suka samu zaune kan sofa, ya ɗaura kanshi saman laps ɗin Ammi sai zuba mata shagwaba yake kamar ƙaramin yaro. Sakin baki suka yi suna kallon shi kamar sun samu TV. Fatima ce ta ce, "Gaskiya ya Nur kana shiga hakkina, ni da laps ɗin Ammi amma zaka zo ka wani haye." Hararta Nurais da yana faɗin, "Ni abokin wasan ki ne? Ke kunya baki jima a ganki kwance kan laps ɗin Ammi?" Riƙe haɓa Ammi tai tana faɗin, "Yau na ga ikon Allah, wannan shi ake kira da babban banza, kai baka ji kunya ba sai ita, to tashi to ka bani wuri," Ammi ta faɗa tana ture kanshi daga saman cinyoyinta. A shagwabe ya ce, "Kai Ammi, dan Allah ki ƙyale ni, wannan ne kuma baka isa ba dan Allah." Sai ture kanshi take yana faɗin, "Dan Allah." Sa'ada kuwa sai dariya suke mishi. A wannan yanayin Shazim da Abdullah suka shigo daga masallaci sallar isha. Ba wanda ya lura da shigowar su, sai dai kawai suka jiyo muryar Shazim da ya daka ma Nurai tsawa, "Sakaran ina ne kai? Zaka ɗaga mata kafa ko sai ranka ya ɓaci? Shashasha kawai." Gaba ɗaya suka juya suna kallon shi, har da Ammi fuskar nan a ɗaure sai zuba ma Nures wata kalar harara yake. Nures kuwa sai sunnar da kai yake. Ai mace ta ɗan taɓo Sa'ada tana mata alama da ido, wannan shine ya Shazim. Ɗaga mata kai Sa'ada ta yi, jinjina kai Aima ta yi haɗi da sake mai da idanunta kan Shazim. Aira ma kallon shi ta yi a zuciyarta tana faɗin, daman ya Shazim ɗin haka yake, daga shigowar shi sai masifa ta.
Lallai, ta faɗa tana ɗan taɓe baki. Tsaki Shazim ya ja yana faɗin, "Wallahi duk laifinki ne Ammi, yaushe Nura zai zauna yana yi miki haka da girman shi, ko kunya baya ji?" "Ikon Allah, yanzu me ya aibin hakan Shazim?" "Ba komai," ya faɗa haɗi da juya ya nufi part ɗin shi. "Ina wuni ya Shazim?" Aima ta faɗa da sauri ganin zai bai falon. Aira ma saurin gaishe da shi ta yi, amma ba wacce ya amsa mawa a cikin su. Gaba yayi abin shi kamar ba da shi suke ba. Abin da yasa ya ki amsawa dan me tun da ya shigo falon ba su gaishe da shi ba sai yanzu. Girgiza kai kawai Abdallah yayi dan sarai ya san ya ji su, kawai tsabar wulakanci ne irin nashi. Gaishe da Ammi Abdallah yayi cikin kulawa ta amsa mishi. A nan falon ya zauna suna hira da su Sa'ada da Nures. Ko da za su yi dinner, Ammi ta ce zai je can part ɗin ne ko a nan zai ci? Ce mata ya eh. "To shikenan Fatima, je ki kai ma Shazim nashi dan na san ba lalle ne ya sako ba." "Ammi, wallahi duka na zai yi, laifi na yi mishi." Ta faɗi haka ne saboda sarai ta san muddin ta je sai ya ci mutuncinta saboda ganin ta da yayi ɗazu a part ɗin shi a wurin Abdallah. Murmushi kawai Abdallah idan ya san dalilin da yasa ta ce haka. "Yanzu ban gane me kike nufi ba." Kallon Sa'ada ta tana faɗin, "Please sister, ki kai mishi ke dan Allah." Harara Sa'ada ta wurga mata, wato ni ga mai ido a tsakar ko in kina tashi ki je mishi, ki tashi ki kai mishi. Jayayya suka shiga yi, wannan na bata zuwa, wannan na ita ma ba za ta je ba, dan Allah ki je. Ƙarshe dai da Ammi ta gaji ce ma Aira tai, "Diyata, kina iya zuwa ki kai mishi." Gabanta ne yayi wani mummunan faɗuwa. Ita fa shakkar Shazim din ma take ji ganin sun gaishe da shi amma yayi kamar bai san da su ba, bayan tana kyautata zaton ya ji su. Shi tashi kalar rayuwar kenan. Nurais ne ya ce, "Ammi, ba dole sai ta je ba, ni me zai hana ita Fatimar ta kai mishi? Ko me zai yi mata ita ta ja? Ba ruwanka, ka bari kawai ita ta kai mishi, dama ba su gaisa ba, shikenan." Shine kawai abin da Nurais ya ce yana mai da kanshi kan abincin da yake ci. Kallon Aira Ammi ta yi tana faɗin, "Kin yi shiru, ko ke ma tsoron nashi ke ji?" Girgiza ma Ammi kai ta yi tana faɗin, "A'a Ammi, yauwa ai na san ɗiyata ba matsoraciya ba ce kamar su o'o, tunda ke ba za ki iya zuwa ba sai ki tashi ki shiga kicin ki haɗa mata dinner ta kai mishi." Ammi ta faɗa tana kallon Fatima da to ta amsa haɗi da tashi ta shiga kicin. Bata wani jima ba ta fito hannunta ɗauke da tire da ta shirya mishi, dama tun da suka kammala ta zuba mishi shi da Abdallah, sai ga kuma Abdallah ya tsaya a nan. "Yauwa, tashi ki amsa ki kai mishi," Ammi ta faɗa. Da to Aira ta amsa haɗi da miƙewa tsaye ta amshi tire hannun Fatima ta nufi part ɗin bayan Ammi ta faɗa mata inda part ɗin yake. A bakin ƙofa ta tsaya ta yi knocking, shiru shiru, ba a bata izinin shiga ba. Har ta yanke shawarar komawa ta ce ma Ammi baya nan, sai ta ji daga ciki ya ce, "Come in." A hankali ta tura ƙofar ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Tsit falon yake kamar ba kowa, sai kamshin room fresh da na daddaɗan turaren shi da sanyin AC da ya sa a falon. Sai bin falon take da kallo, a zuciyarta tana faɗin, "Falo sai ka ce na mace." Gyaran murya yayi mata, hakan ya sa ta yi saurin kallon inda ta ji muryar shi. Zaune yake kan sofa, ya cire jallabiyar da ke jikin shi, daga shi sai gajeren wando iya gwiwa sai t-shirt mai ɗan kauri. Wayar shi ce a hannun shi yana operating ɗinta. "Zaki iya ajiyewa idan kin gama kallon." Faɗuwa gaban ta yayi dan ita ba shi take kallo ba, amma ya ce idan ta gama kallon. Da sauri ta nufi tebul ɗin da ke gaban shi ta ajiye tire. Juyawa ta yi za ta fice, tsinkayen muryar shi ta yi yana faɗin, "Waye baki izinin fita?" Tsayawa ta yi cak kamar wacce aka dasa ma aya. A slowly ta juya tana kallon shi. "To wai me zan yi mishi ne?" ta faɗa a zuciyarta. "Jira kike na ce miki ki serving ɗina? Shazim wayya ne ya da isa da mallaka ne haka?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a haɗi da ƙarasawa gaban tebul ɗin. Mai da kanshi ya yi kan wayar shi da yake latsawa, serving ɗin shi ta shiga yi. Bayan ta kammala ta ce, "Na kammala," ta faɗa a hankali. "Ai ba makaho ba ne ne," ya faɗa ba tare da ya kalli ko inda take ba. Wani ƙululin baƙin ciki ne ya turnike ta, a zuciyarta take faɗin wallahi da ta san haka halin shi yake da ta ce ma Ammi ita ma ba za ta iya ba, tsoro take ji. Shi yasa kenan su Fatima ke gudun zuwa su kawo mishi, ashe ɗan rainin wayo ne. Tashi ta yi ta nufi ƙofar fita, muryar shi ta ji yana faɗin, "Ki ce ma Fatima ina kiranta." Ficewa ta yi ba tare da ta ce mishi ƙala ba, kamar bata ji me ya ce ba, sai gulmar shi take a zuciyarta har ta isa dining. Tsit dining ɗin kamar ba kowa sai ƙarar sufam yanzu har da Fina wacce Ammi ta sa Fatima ta kira mata ita. "Zo ki zauna nan," Nuraz ya faɗa yana nuna ma Aira kusa da shi. Harara Fina ta watsa mishi tana taɓe baki. Sarai ya lura da ita amma sai yayi kamar bai ganta ba. Ya ƙyale ta ne kawai saboda Ammi da ke wurin, amma da sai ta gane kuskurenta. Zama Aira ce tana faɗin, "Fatima, ki je yana kira." Da sauri Fatima ta saki Ɗin da ke hannunta ta dafe ƙirjinta tana faɗin, "Dan Allah idan wasa kike ki bari, ke wallahi da gaske nake." Fatima kamar za ta yi kuka ta ce, "Na shiga uku." "Ko ma shida kika shiga sai ki je, in ba haka ba ki gane kuranki. Allah ma ya sa ya zane ki," Nures ya faɗa yana kallon Abdallah da dariya a bakin shi. Dalla mishi harara Abdallah yayi da ido yake mishi alamar zan kama ka ne. "Ammi, dan Allah ki ce yayi haƙuri," ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Hawaye har sun fara taruwa a idanta. "Fatima, ni na san laifin da kika yi mishi ne da zan bashi haƙuri? Dan Allah dai Ammi," ta faɗa da alamar roƙo. "Wallahi kina ƙara ma kanki laifi ne wannan tsayuwar da kike," Nures ya faɗa yana wani gyaɗa kai. Sa'ada ce ta ce, "Dama kin sani kin je kin kai mishi dinner ɗin, da yanzu komai ya wuce." Kamar za ta yi kuka ta kalli Abdallah, alama ya yi mata da ta kwantar da hankalinta ta je, babu abin da zai yi mata. Idan ma zai mata wani abu ai yana gidan, ba zai bari ba. Hakan da ya ce mata ne ya dan kwantar mata da hankali. Jinjina mishi kai ta yi alamar gamsuwa. Barin dining ɗin ta yi ta nufi upstairs, sai roƙon Allah take Allah ya sa kar ya yi mata komai. Da ta zo bakin ƙofar shiga sai da ta sake roƙon Allah akan kar ya yi mata komai, sannan ta tura ƙofar part ɗin. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga, sai tara ido take alamar rashin gaskiya. Zaune yake kamar yadda Aira ta bar shi har lokacin, waya ce a hannun shi. "Ina wuni ya Shazim?" ta faɗa yayin ta ƙarasa inda yake zaune. "Lafiya," shine abin da ya ce mata ba tare da ya ɗago da kanshi ba daga abin da yake ba. "Yaya gani Aira ta ce kana kira na, ina tunanin ni ba makaho bane." Da sauri ta dukar da kanta, duk ta sha jinin jikinta jin ya ambaci haka. Hannu ya zura kan sofa da ke kusa da wacce yake zaune, ya jawo wata envelope mai girma miƙa mata yayi hannu biyu ta sa ta karɓa tana kallon shi. Sauraron me zai ce mata take, amma sai mai da hankalin shi kan wayar shi da yake latsawa. A hankali kamar mai koyon magana ta furta, "Yaya, na menene?" "Zaki iya dubawa," shine kawai abin da ya ce mata ba tare da ya ko kalli inda take ba. Abin mamaki ya fara bata dan ita yau gaba ɗaya ta kasa gane kan Shazim, yau izza kawai yake ji. A hankali ta sa hannunta ta buɗe envelope ɗin, papers ne da ke ciki ta zaro tana dubawa. Admission ɗinta ne da na Sa'aira. Wani daɗi ne ya rufe ta, ta yi tozali da admission ɗin ba kamar ma da ta ga school ɗin da ya nema mata. Choice ɗinta ce tun fil azal. Duk dubawa ta shiga yi sai sakin murmushi take. Kallon Shazim ɗin tai tana faɗin, "Mun gode yaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya maka dukkan wasu buƙatunka na alkhairi." Da amin ya amsa yana ce mata, "Is okay, abin da nake so da ke shine ki mai da hankalinki ki yi abin da ya kai ki, ban da shashanci da biye ma abokan banza. Sannan wannan rawar kan da kike yi akan Abdullah da wannan wayar mara amfani ki ajiye su a gefe, ki mai da hankalinki akan karatunki. Idan har baki so mu sa kafar wando ɗaya da ke, kina ji na?" Gaba ɗaya da ya faɗa haka sai ta ji wata kunya ta kama ta, tunda take da Shazim bai taɓa yi mata magana Abdullah ba, amma gashi yau yana ce mata ta ajiye wannan rawar kan da take dan shi. Jinjina mishi kai ta yi tana faɗin, "Insha Allah yaya, zan yi abin da ya kai ni, ba za yi kuka da ni ba." "Yauwa, Allah ya ba da sa'a, Monday za ku fara zuwa." Da amin ta amsa tana ce mishi, "Zan iya tafiya?" Daga mata kai yayi alamar eh. Tashi ta yi ta fice, farin cikin da take ciki baya misaltuwa, sai sakin murmushi take. Tunda su Nurai suka hango ta suka zuba mata ido suna kallon ta har ta ƙaraso wurin su Nurai, sai miƙa hannu yake yana faɗin, "Autar Ammi, kawo mu gani menene ya Shazim ɗin ya baki." Miƙe mishi kafaɗa ta yi, bata nufi kowa ba sai Abdallah. Tana zuwa shi ta miƙa ma envelope ɗin. Rike haɓa Nures da yana faɗin, "Lalle ma yarinyar nan, wato ina ta miƙa hannu ki miƙo min, amma da yake Abdallah kika sani ai gashi kin miƙa mishi." Turo baki ta yi ta ce, "Ya Nur, kai da kai min addu'ar Allah ya sa ya zane ni, oke dan na ce haka shine zaki hana ni? Lalle ma yarinyar nan. Yanzu dai idan na lura kishi kike da ni ko Nures?" Abdallah ya faɗa yana kallon shi. An so saƙiya Nures yayi yana faɗin, "Wane ni ya Abdallah? Ai ko na yi a banza, bare ma ba yi nake ba." Murmushi kawai Abdallah yayi yayin da yake buɗe envelope ɗin ya ciro admission ɗinsu da ke ciki ɗaya bayan ɗaya, ya bi admission ɗin yana dubawa. Da ya gama dubawa miƙa ma Nures yayi yana faɗin, "Congratulations dear." Da sauri Fatima ta sa gefen hijabin ta rufe fuskar ta tana faɗin, "Thanks ya doctor." Dariya su Aira suka yi suna kallon ikon Allah. Sa'ada kuwa cewa ta kunyar mara kunya asara. Harara Fatima ta dalla mata. Abdallah ya ce, "Sa'ada, na lura kin raina mu ko?" "Wace ni ya Abdallah? Da dai ita nake ai kamar da ni kike. Afuwan, ba zan sake ba." Zaro ido Nures yayi lokacin da ya arba da admission ɗin. Sa'ada ce ta ce, "Lafiya ya Nur?" Jinjina kai yayi yana faɗin, "A dole ki ce haka. Yanzu ya Shazim da kanshi ya ji zai iya biyan school fees ɗin Pan Atlantic Pan dai ya Nures, ko dai wasa kake?" Sa'ada ta faɗa tana miƙo hannu alamar ya bata ta gani, amma sai ya ki bata, ya miƙa ma Aira yana faɗin, "Ta yana duba dan Allah." Amsa ta yi tana sakar mishi murmushi. Dubawa ta yi, jinjina kai ta yi tana faɗin, "Ai kam dai ba idan ka ba ne, gaskiya ce, amma sisters ku taya ni gani nima," ta faɗa tana miƙa ma Aima da Sa'ada. Amsa Sa'ada ta yi tana faɗin, "Mu ne ƙarshe da yake ba mu da galihu. Ni ma abin da na gani kenan sister," Aima ta faɗa tana taɓe baki. Duk wannan abin da suke Ammi ba ta falon, ta shiga ɗakin ta. Fina ma tana gama dinner ɗaki ta shige. Sai da suka gama Duba admission ɗin suna mamakin school ɗin. Fatima ta amsa ta ce bari ta kai ma Ammi. Da ta kai ma Ammi, dubawa ta yi, ta yi musu addu'ar Allah ya bada sa'a. Tambayar su Fatima ta yi akan gobe za su je gidan malam idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Amin Ammi. Fatima ta faɗa haɗi da ficewa ta bar ɗakin falon ta koma wurin su Abdallah. Basu wani jima a falon ba, kowa ya nufi ɗakin shi. Washe gari tun da safe suka shirya don zuwa gidan malam. Breakfast kawai suka yi da Nura zai je wurin aiki ya tafi tare da su ya ajiye su, shi kuma ya wuce. Bayan ya gaishe da Ummi ya amshi kunun gyaɗar da take sa mai aikin ta ta yi mishi shi da malam. To sai Ummi da malam suka ji daɗin zuwan su Aira, nan suka zauna a falo sai zuba ma Ummi da malam fira suke. Su Aira ma sun saki jikinsu yadda suke jan Ummi da malam kamar yadda suke ma Girani da Dadi, haka suke ma Ummi. Dr. Kabir yau ma kamar kullum tare suka zo Eko, saboda yanzu ya mai da kanshi direba ya ɗauko ta har gida, idan an tashi ya mayar da ita. Yau da suka zo, tsabar soyayya da rashin son yin nesa da ita da ya bata aiki a ofis ɗin shi ya ce ta zauna ta yi. Shi ko da ya ce haka ba ta yi musu ba, dama tun da suka zo tare suka shigo ofis ɗin. A nan ta yi dukkunin rana a ofis ɗin shi, ko leƙe ba ta leƙa ofis ɗinsa, kuma ta yi hakan ne saboda su Destiny. Aikuwa hakan ba ƙaramin sosaran Destiny ya yi ba. Ji ta yi kamar ta yi hauka, musamman da lokacin tashi ya yi ta ga sun jero tare suna tafiya suna hira. Ululin baƙin ciki da ya turnike ta har da kukanta, Victoria na bata haƙuri. Kina da aiki Destiny. Fatima a gidan malam suka wuni ranar, duk wani aiki na gidan su suka yi shi. Mai aikin Ummi basu bari ta yi komai ba, ai kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba, sai sa musu albarka ta. Sai da yamma Likis Nures ya zo suka tafi tare gida, dama ya musu alƙawarin zai dawo ya ɗauke su. Sallama suka yi ma Ummi da malam suka kama hanyar gida. Akan hanya har tsayawa Nures ya yi a wani restaurant ya sai musu pizza, godiya suka shiga yi mishi. Lokacin da suka isa gida har an fara kiran sallar magariba. A compound ya yi fakin, masallaci ya nufa, su kuma suka shiga ciki, su ma da ɗaki suka nufa domin gabatar da tasu sallar. Sai bayan da suka gama har da isha tukun suka fito falo. Ammi suka samu a falo, fitowar ta kenan daga bedroom ɗinta. Hira suka shiga yi suna bata labarin abin da suka yi a gidan Ummi. Nures da ya shigo nan falon ya zauna wurin su suna hira har dare yayi, suka yi lunch, kowa ya shige ɗakinsa. Fatima bayan ta gama shirin kwanciya, Abdullah ya kira ta yake sanar da ita gobe da yamma zai koma Katsina. Kukan shagwaba ta sa mishi da ya faɗa mata haka, sai da ƙyar ya samu ya lallashe ta kamar wata ƙaramar yarinya, sannan suka yi sallama. Washe gari Abdallah da Shazim suka fita da safe Eko suka fara zuwa, da rana ta yi suka nufi Abnur, wurin ƙarfe 2 suka dawo gida saboda Abdallah da zai koma ƙarfe 4:30. Shazim ya kai shi airport bayan ya yi ban kwana da su Ammi. Fatima kuka sosai ta sa da zai tafi, har sai da Shazim ya yi mata jan ido tukun ta yi shiru. Ta so Shazim ya tafi da ita airport ta yi ma Abdallah rakiya, amma ya ce bai san wannan batun ba, sai ta ji dama Nures na nan, ta san da shi ne zai tafi da ita. Su Aira ma har da 'yar kwallar su da zai tafi sun bashi sautin suna gaishe da mom da Abi har da Girani da Dadi. Ƙarfe 5 jirgin shi ya tashi zuwa Katsina. Shazim kuma daga airport ɗin gidan malam ya wuce, sai wajen ƙarfe 10 na dare ya dawo gida. Ko da ya dawo bai samu kowa a main falo ba, haka ma na Ammi. Hakan ya sa Dare ya wuce ɗakinsa, dama ya yi dinner a gidan malam. Aiki kawai ya ɗanyi a laptop, bai wani jima ba ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya zo ya gabatar da nafulfulu da ya saba kullum kafin ya kwanta. Bayan ya kammala ya kashe hasken ɗakinsa ya kwanta. Washe gari ya kasance Monday, su Fatima da shirin tafiya makaranta suka tashi, sai zumuɗi suke yau za su fara zuwa makaranta. Ammi da Nura sai tsokanar su suke da yake yau ya ƙi tafiya wurin aiki, a dole shi zai kai su, duk da da ya ce sai dai Iliya ya kai su, amma yanzu ya canja ra'ayi shi zai kai su. Bayan sun gama shirin tafiya a falo suka samu su Ammi da Nures har da Fina suna breakfast. Su ma zama suka yi kan dining. Nures sai tsokanar su yake yana cewa NJJC, su kuwa sai wani ɓata rai suke suna faɗin wallahi ya Nur mun fi ƙarfin JJC dan da izzar mu za mu shiga, ko ba haka ba my sister? Fatima ta faɗa tana kallon su Aira, haɗa baki suka yi wurin faɗin ƙwarai kuwa. Ɗan zaro ido Nures sai yana faɗin ke yarinya, Pan Atlantic ba kuma sauran makarantu da kuka sani ba ce. Duk da haka ya Nur za mu gani, ai ina da aboki a school ɗin zai faɗa min duk ƙauyancin da kuka yi. Nures ya faɗa yana murmushi. Sa'ada ta ce wallahi sai dai yayi mana sharri, amma ba wani ƙauyanci da zami, za mu gani dai. Haka Nures zai ta jan su duk dan Aira ta sa baki, amma ta yi tsit kamar ba ta wurin. Ammi sai murmushi take dan ba kaɗan suke burge ta ba, tana jin daɗin yadda Nures yake wasa da dariya da su. Fina kuwa sai wani ya matsa fuska take, ita a dole an takura mata da surutu. Lura da abin da take ne yasa Ammi cewa Fina lafiya ana ta magana kin yi shiru? Dan yatsu ne fuska ta tana faɗin lafiya lau Ammi, me kika gani? Ba komai, kawai dai naga ana magana kin yi shiru. Ba komai. Ya Shazim ya fita ne Ammi? Daga mata kai Ammi ta yi yayin da take daga kof ɗin tea a bakinta. Bata fuska Fina ta yi, wai me yasa ya Shazim ke min haka? Da sauri Nura zai kalle ta yana riƙe haɓa. Sa Aira ma zuba Mata ido suka yi. Ammi dai ce ko kallon inda take bata yi ba. Kina iya kiran shi a waya ki tambaye shi ko ki je ki same shi? Nures ya faɗa yana dalla mata harara. Ita ma martanin hararar ta maida mishi tana faɗin ban kasa da kai ba da zaka ɗauka. Ta faɗa haɗi da jan tsaki. Saukar mari kawai ta ji Nures ya ɗauke ta da lafiyayyun mari. Da sauri ta dafe kumatunta tana ce mishi, Nures ni kamara, wallahi Allah ya isa ban yafi ba, mugu kawai. Tsawa Nures ya daka mata yana faɗin, ke ni kike faɗa ma haka? Shiru tai bata ce mishi komai ba sai haɗiyar zuciya take. Jinjina kai yayi yana faɗin, da alama so kike wata ran na nuna miki asalin ko ni wane ne. Sai a lokacin Ammi ta yi magana. Nures ya isa haka, ke kuma Fina kar na sake jin wannan rashin kunya, ba yayanki ba ne? Sa'ada a ran ta faɗi take, wallahi Ammi da kin bar shi ya koya mata hankali tunda ba ta da shi. Aima kuwa a ran ta faɗi take, masha Allah, maganin mai rashin kunya kenan. Tashi Nures yayi ya bar dining ɗin yana faɗin, Ammi ni na wuce, ku kuma ku same ni a mota idan kuka daɗe, tafiya ta zan yi. Ya faɗa haɗi da nufar ƙofa ya fice ba tare da ya tsaya sauraron amsar da za su bashi ba. Tashi su ma suka yi suna ce ma Ammi sai mun dawo Ammi, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Da amin suka amsa haɗi da bin bayan Nures suka fice. Fina ma tashi ta yi fu za a je a sanar da Inna. Dakatar da ita Ammi ta yi ta hanyar ce mata dawo ki zauna. Dawowa ta yi ta zauna sai wani ɓata rai take, ita a dole fushi take saboda Ammi ta yi mata faɗa kan rashin kunyar da take ma Nures. Magana Ammi ta fara cikin sigar lallashi tana faɗin, Fina bana son wannan ɗabi'un naki na rashin kunya. Nures yayanki ne nesa ba kusa ba, amma na rasa dalilin da yasa kika raina shi. Wannan ɗabi'un su ne suke sawa Shazim yana nuna halin ko in kula a gare ki, ba ma shi kaɗai ba ko Sa'ada. Wannan ɗabi'un naki ke sawa tana miki rashin kunya. Amma Ammi kina gani shi ke shiga harkata, ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Na sani shi ma zan yi mishi magana, amma abin da nake so da ke shine daina yi mishi rashin kunya, ko da kike ganin yana da wasa da dariya baya son raini. To Ammi zan bari. Yauwa haka nake son ji daga bakinki. Kuma wannan shigewar da kike yi a ɗaki ba na son ta. Ki riƙa fitowa ana hira da ke kamar kowa. Sannan wannan rashin iya girkin dole ki bar shi. Ki dage ki koyi girki kamar kowace mace, saboda mace bata iya girki ba ai ba mace bace. Ko kina son a riƙa miki kallon wacce ba mace ba? Murmushi ne ya bayyana a fuskarta tana faɗin, a'a Ammi, yauwa daga yau ina son duk sanda zan shiga kicin ki zo mu shiga tare, na koya miki duk wani abu da baki iya ba, kin ji ko? To Ammi insha Allah zan rinka zuwa, ko dan kar ya Shazim ya riƙa zuwa restaurant cin abinci idan mun yi aure, ko ya riƙa zuwa nan part ɗin, kuma kar ya ce baya so na dan ban iya girki ba, kuma ni ba zan ji daɗi ba. Fina ita babu ruwanta, ko a gaban waye za ta faɗi tana son Shazim. Jinjina kai Ammi tai tana faɗin, yauwa ko kefa daga yau ki daina zama a ɗaki, ki zo na koya miki girki. To shikenan Ammi insha Allah. Yauwa da fira Ammi tai ta janta har ta daina fushin da take, ta saki jikinta suna hira sosai. A haka Inna Asabe ta same su, ita ma zama ta yi suna hira da ita. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade